Bismillahirrahmanirrahim. Mai maganin mata, babi na 11. Hajiyar Labib har gida gurin Ummi ta je ta yi godiya, ta sake ba da haƙuri don gaba ɗaya yanzu ta sauya ganin ikon Allah da ta yi a kan Fadilar. Umma duka tarkacen Fadila ta ba Hajiya ta ce, tun da direba kika zo, ga tarkacen mazajen naki ki kai musu, bana so su zo min gida kwana kusa, ta faɗi tana dariya. Kamar ko kin san ranar Juma'a da na je gidan samu ne ana drama tsakanin iyayen Fadila na cewa sai ta zo gida, Labib na ba za ta zo ba, ta ce kaya za ta ɗauko, cewar Hajiya tana dariya. To ai shikenan hotororo, ba sai ta zo ba, duk salon yawo ne, gashi nan na ba da a kai mata. Sun jima suna hira, kowa ya mance komai sai zumunci suke, dan sai da magariba suka rabu. Bayan direba ya sauke Hajiya, sa shi ta yi ta wuce ya kai wa Fadila saƙon nata. Suna zaune a falo, ya yi matashin kai da cinyarta. Twins na wasa akan cinyan shi. Yaran nan fa ina maganin bacci zan siyo duk a ɗura musu. Murmushi ta yi don duk abin da ya shafi twins nata nishaɗi yake. Haba dai, maganin bacci me suka tsare ma da za a sa min yara bacci? Fadila, tun da aka maida auren mu kin ƙi bani damar haɗa shimfiɗa da ke. Kullum cikin bani uzurin yara ba su yi bacci kike ba. A matse nake da ke, me zai hana ko ba zan samu magani ba? Ya faɗi cikin yanayi na tausayawa. Kai da baka da lafiya shine har kake batun shimfiɗa? To likita ya ce sai bayan shekara guda za ka haɗa shimfiɗa da mace, ta faɗi tana tsare gida. Da kwa na ci uban kowane likita ne, Fadila, ya faɗi yana dariya. Sallamar direba Hajiya ne ya katse musu hira. Miƙewa zaune Labib ya yi, ita kuma Fadila ta gyara jikinta, sannan ya bashi damar shigowa. Ko da ya gabatar musu da saƙon Umma, ran Fadila ɓaci ya yi, don ta so gobe ta je gida ta yi ni, sai gashi ta ɓata mata plan. Sallamar direba Labib ɗin ya yi, bayan ya tafi ne ya kai dubansa ga Fadila, wacce ta turo ɗan baki gaba. Dariyar da yake riƙewa ne ta ƙwace masa, don ɗazu ta gama shaida masa za ta gida kwaso kaya da safe. Rungumo ta yi jikin shi yana dariya, tana ture shi ya ce, a yi haƙuri, in muka sama wasu twins ‘yan uwa sai mu je da ƙwarinmu, ta haka Umma za ta gamsu komai lafiya, ya faɗi yana latsa cikinta. Buge masa hannu tai tana hararsa, sakin ta ya ɗauki twins da ke kwance a kan kafet. Bacci ya fara ɗaukar su, ya wuce da su ɗakin shi ya kwantar da su. Zama ya a gefen su yana musu addu'a, son su da ƙaunar su na ƙara shiga zuciyar shi. A haka Fadila ta shigo ta same su. Zama ta yi kusa da su tana kallon yadda ya nisa gun kallon 'ya'yan nasa yana shafa su. Ji ta yi son mijin nata na dawo mata sabo. Watakan ashe wannan jama'a ke kalla ma yasa kowa ke so ta dawo da 'ya'ya gun ubansu, don uba na ainihi kawai zai alaƙanta su da 'ya'yansa haka. Yana kammala addu'ar ya ɗago yana dubanta, ya ce, oya taso ki yi mana addu'ar, ya faɗi yana miƙa mata hannu yana murmushi. Kama hannun nashi ta yi, ya ja ta jikin shi yana shinshina wa wuyanta. Wallahi ni dai ba ruwana, likita ya ce ba yanzu ba, daɗi tana ɓoye fuskar ta faɗi tana ɓoye fuskar ta a ƙirjin shi. Sai dai in gari ya waye a maida masa da ni emergency, ya faɗi yana kwance igiyar rigarta ta bacci. To wannan dare dai sai da ya koma Fadila tamkar darenta na farko. Ta maguzu a hannun Labib ba da wasa ba, don sai ɗayan dare ya ɗaga ƙafa. Mama, in fa na takura shi a waya baya ɗauka. Tun ɗazu da yamma, jikina na bani akwai matsala, don haka zan tafi gobe da asuba, duk inda 8 ta yi na kai, cewar Farida ga 'yar Chadi. Ni ma na fi gamsuwa da ki tafin, tunda an gama haɗa komai, ki je ki yi amfani da shi, musan me muka tatsa, cewar 'yar Chadi. Hakan ku aka yi washe gari da asuba ta kama hanya, 8:30 na safe ta shigo gidan aurenta da Labib. Ko da ta raɓa ƙofar fat ɗinta na ɓangarenta, jinta a buɗe sosai abin ya bata mamaki. Hakan ne yasa ta tura ta shiga da sauri don ta jiyo hayaniyar yara kamar ana musu wasa suna dariya. Ta ja ta tsaya baki buɗe ganin Labib ɗinta a hannun Allah goye da Fadila suna wa twins wasa. Baki buɗe take bin su da kallo tana ƙara kutsawa cikin falon. Fadila ce ta fara lura da ita, don haka durewa ta yi daga bayan Labib ɗin ta ce da Fadilar, a dinga sallama ko da kuwa a turakan mijin da ka san ba kai kaɗai ne yake aure ba, don gujewa mummunan gani. Sai a lokacin Labib ya ankara da Fadilar da ke tsaye wutar masifa na cinta. Yi kamar bai ganta ba, ya ci gaba da wasansa da 'ya'yansa.
Wanda ya hakan sosai ya ƙara ɓata Faridar rai. Ina so in san me ya kawo ki gun mijina kamin in nuna miki ainihin kalata, don wallahi za a mutu har liman, cewar Farida cikin fushi. Ko kwartancin na zo gidanki, ai ina da alfarmar da zan yi in fita ba tare da an tuhume ni ba, bare kuma a ƙarƙashin igiyar aure na nake. Ke ko wani makamancin ki ba ku isa ba wallahi, ku raba ni da mijina, uban ƴaƴana, ta ba ta amsa a zafafa ita ma. Kutumar dumadu, kina so ki ce an maida auren ku ne ko me kike son sanar da ni? Cewar Farida jikinta na ɓari. Ke bana son shashancin banza, in ba matata ta aure ba dama kin taba gani na da wata ne? Daga shigowar ki sai hayaniya, wannan ai daƙiƙanci ne, cewar Labib a fusace. Da sauri Fadila ta shige jikin shi cike da kisa, ta fara hawaye tana shafa ƙirjin shi tana faɗin, ka taimake ni kar ka yi fushi mijina, ka san lafiyar ka na da matuƙar amfani a gurina. Likita ya ce ban da fushi, please baby na ayi haƙuri, ta faɗi tana kwantar da kanta a ƙirjin shi. Hannu ya sa a ƙugunta ya tallafo ta, ya ce cike da kulawa yana share mata hawayen, ya isa haka matata, na san ciwon damuwarki ne, kuma ba zan yi abin da ba kya so ba, kin ji ko? Simi simi Farida ta juya ta fice daga fat ɗin don ta fahimci in bata bi komai a hankali ba za ta koma inda ta fito. Ɗakin ta ta shige ta maida ƙofar ta kulle, ranta na mata zafi, hawaye na biyo idonta. Lambar mahaifiyarta ta kira, tana ɗagawa ta rushe mata da kuka, tana mata bayanin abin da ke faruwa. Sosai hankalin yar Chadi ya tashi, amma sai ta daure ta ce, Fadila kar ki yi ƙasa a gwiwa, kin ji ko? Wani satin insha Allah haɗin malin na bakin kogi zan amso miki, kin san shi sha yanzu magani yanzu ne, don haka za ta koma inda ta fito. Ta ƙarasa magana cikin rarrashin Faridar. Sosai Farida ta gamsu da uwar tata, don ta san ba abin da ta faɗi wanda ba za ta iya aikata shi ba. Miƙewa ta yi ta nemi abin da za ta ci don yunwa take ji, ko karyawa ba ta yi ba. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta hau gyaran ɓangaren nata, duk da ba wani datti ya yi ba sosai. Fadila, don Allah kar ki biye wa yarinyar nan, kuna samun matsala. Ba ki ganin yanzu ke uwa ce? Abin da kika yi su Fadil shi za su yi, ya faɗi yana wasa da hannunsa. Abban twins, insha Allah zan kiyaye, duk da na san ta raina ni, amma zan kiyaye wa abin da zai haɗo mu, ta faɗi tana murmushi. Allah miki albarka uwar ‘ya'yana. Wai ni kam ina Murja ne? Fadila, na ga bata zo ba, ko bata san kin dawo ba ne? Ta faɗi yana kallon ƙwayar idanuwanta. Wallahi Murja ba ta gari ne kwana biyu, jiya muka yi chat take neman ta shigo gari, kuma na san zai yi wuya yau bata nemo ni ba. To ki kira ta mana baby, ta taya ki gyara fat ɗin naki, tunda kin ga jiya an kawo furnitures ɗin, saboda wannan sarkin faɗan ta dawo. Bana so ku dinga samun saɓani, kin ji ko? Zan kira ta insha Allahu anjima, ta faɗi tana murmushi. Ya jima tare da Fadila kamin ya yi wanka ya kwashi su twins da kayan abincinsu suka wuce gidan Umma don ta samu sakewa gyara fat ɗin nata da jiya yasa aka kawo mata komai sabo, shi yasa zai kai wa Umma su twins ɗin. Fitar shi ba da jimawa ba Murja ta faɗo gidan don ta je gidan Umma neman ta, take shaida mata abin da ya faru. Tunda ta jiyo muryar Murja ta kwala mata kira tun a tsakar gida, ta san ta samu labarin ta komo gidan mijin nata, wanda ta san Murja na ɗaya daga cikin masu ƙaunarta da ta dawo gun uban 'ya'yanta. Da gudu ta fita ta rungumo ta suna dariya har suka ƙaraso falon, ba su saki juna ba sai da suka zauna akan kujera. Murja ta ce tana ɗaka ma Fadilar duka, ƙawata baki da mutunci wallahi, a ce zaki dawo gun uban 'ya'yanki amma ko labari. Wallahi Murja ban san da zan dawo rayuwar Labib ba. Habib ne ya je gun kawu da kansa yasa aka maida aurena da Labib, saboda ya je asibiti ya ga halin da yake ciki, dan har jininsa ya ba da aka ƙara masa, ta faɗi cikin jimami. Ita ma Murja jikinta yayi sanyi. A saɓule ta ce, yanzu shi Labib ɗin yana ina? Wayyo Allah, wallahi tausayinsa ya kama ni. Gaskiya yayi namijin ƙoƙari da ba kowanne zai iya yin sa ba. Ban sani ba Murja, dan ni rabona da Habib tun ranar da ya saka aka maida aurena. Allah ba shi wacce tafi ki Fadila, ke kuma ki nutsi ki bi mijinki dan Allah Fadila, kara kuma samun matsala, yana son ki, karki damu da kishiyarki, ki fuskanci mijinki da 'ya'yanki dan Allah. Ciwon Murja tana dafa Fadilar. Insha Allahu Murja, zan yi kamar yadda kika ce, sai dai kin san ni bana ɗaukar reni, ba zan bar ta ta raina ni ba wallahi. Ba batun bari a raina ki dama, amma kin zama mai haƙuri dan Allah, amma ki zama mai haƙuri dan Allah. Sai zuba muke ko ruwa baki sha ba, cewar Fadila lokacin da ta miƙe ta nufi kicin don ka mata abin taɓawa. Bayan ta ɗan natsa ne Fadila ta ce, ɗazu Abban twins ke cewa in kira ki ki taya na aiki, yar halak, ashe kina kusa, to gama ki tashi mu je ki kama min in samu in bar musu turaka, ta faɗi tana dariya.
A eh Farida, sai na yi wa turakan wankan tsarki kamin in ci gaba da amfani da ita, cewar Murja tana dariya. Duka Fadila ta kai mata, ita ma tana dariya ta ce, "Allah ya shirye ki Murjis." Daga haka suka nufi fat ɗin ba Fadila ba wani aiki ne mai yawa ba, don duk an jera kayan, kawai ɗan ƙarashe ne. Aiko cikin 'yan awanni guri yayi fes, Murja sai santi take yi. Murja bata baro gidan ba sai bayan la'asar. Fadila ta cika ta da 19 ta arziki. Labib ko da ya dawo gida a dare, fat ɗin Farida ya fara sauka, tunda a ƙa'ida ita ce da girki. Ba yabo ba fallasa ta tarbe shi, shi ma haka. Ɗakin shi ya wuce ya rage kayan jikin shi ya shiga wanka. Ya jima yana wankan kamin ya fito, ya gyara jikin shi ya sa jallabiya, sannan ya fito falo. A zaune take a falon, da haka guri ya samu ya zauna. Ta sake masa sannu da zuwa, ya amsa, sannan duka suka yi shiru. Can dai ta ƙara cewa, "Ya kuma ƙarfin jiki? Ke baki ga na warke ba ne?" Ya bata ansa a ɗan fusace. "Ka yi haƙuri yallaɓai, wallahi da na ga jikin naka ya matsa ne yasa na ce bari na je gida in haɗo ma na Hausa, kuma a gani na shine yafi yasa na tafi na barka." Na faɗi hawaye ta faɗi hawaye na biyo idanuwanta. Labib bai son ganin kukan mace, da haka kamo ta yi zaunar da ita kan cinyar shi, ya ce, "Ba na son kuka please." "Na ji, to share hawayenki." Sharewa ta yi kamar yadda ya buƙata. "Kawo min abinci na mana, yunwa nake ji." Ya faɗi yana shafa cikin shi. Da sauri ta miƙe ta nufi kicin, ta barbaɗa maganinta a cikin abincin da abin shan, sannan ta kawo masa. Tana ajiyewa ya miƙe ya ce yana shafa fuskarta, "Minti 2 baby, bari in gano twins da mamansu, tun da na dawo ban leƙa ba. Kin ga kamin in dawo ya ɗan sha iska, sai in ci." Yana kaiwa nan ya juya ya tafiyarsa ba tare da ya jira ya ji me za ta ce masa ba. Turus ta koma ta zauna don bata so hakan ba, amma ta san daga sanda ya ci abincin Fadila ta kaɗe ita da 'ya'yanta, sai dai wata ba ita ba. Shi kuwa Labib yana isa fat ɗin Fadila ya same ta zaune tana cin abinci, wanda kuma ya jima yana marmarin cin sa, wato kan tuwon dawa da miyar kuɓewa busasshiya, ya ji busasshen kifi da naman rago da man shanu. Ɗagowa ta yi tana masa sannu da zuwa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Gefen ta ya je ya zauna ya ce yana shafo fuskar ta, "Haba, da na ɗauka iya sandar girma ce ke kai miki karo yasa kike ƙiba, ashe har da cin tuwon dawa." Ya ƙarasa magana yana dariya. Ita ma dariyar ta yi sannan ta ce, "Haba Abban Farid, kuma har da tsokana? To ba komai, zan rama ne," ta faɗi cikin fara'a. Gyara zama yi sannan ya ce, "Dawowa ta kenan, na yi wanka na ce bari in dubo ku, yunwa nake ji baby, ba ni tuwon nan naki in ci please." Abban Fadil, "To idan antin yara ta neme ka fa? Na maka alƙawarin in ka dawo ɓangaren mu zan girka maka." Binta kawai yayi da kallo ba tare da ya ce mata komai ba. Sanin halin aka ce yafi sanin komai. Miƙewa ta yi tsam ta nufi kicin, ta je ta zubo masa ta dawo. Har ƙasa ta durƙusa ta ce, "Tuba nake mijina, ga sha gafarce ni." Ba musu ya sa hannu ya karɓa, sannan ya sa hannu ya riƙe mata kunne ya ce, "Na farko na ƙarshe da za a ƙara hana ni abinci in ba a nan nake ba." "Wayyo Prince, zafi, afuwan ba zan ƙara ba," ta faɗi cikin shagwaɓa mai cike da kissa. Sakin ta yi sannan ya sa cokali ya fara cin abincin yana ba ta labarin ofis. Sai da ya kwashe awa guda a gun Fadila kafin ya yi masa sai da safe. Shi ma dan ya samu twins sun yi bacci da idon su biyu zai iya awa 3 ma bai tafi ba. Har ƙofa ta raka shi, ta juya za ta tafi, ya sa hannu ya rungumo ta jikin shi. Daga yanayin rungumar ta san mijinta na kewarta. "Ina kewarki baby na," ya raɗa mata a kunne. Ƙara shiga jikin shi ta yi ta ce, "Na sani Prince, ni ma haka ne daga ɓangare na," ta faɗi a tausashe. Sun jima a haka kamin ta ƙwace jikinta ta koma da ɗan gudunta tana ɗaga masa hannu. Girgiza kai yayi ya juya jiki a sanyaye, haka kawai yake ji kamar yari za a kai shi saboda bai tare da Fadilarsa a wannan daren. Farida wacce ta cika ta batse saboda rashin dawowar shi da wuri tana zaune a inda ya barta ya shigo. "Wai nufinki kina gun nan baki tashi ba?" Ya faɗi yana zama kan kujera. "Eh kawai," ta ce masa ba tare da ta yi wata magana mai tsayi ba. "Good," ya ce gami da miƙewa zai wuce ɗaki. "Abincin naka fa?" Ta faɗi ran ta ɓaci don gaba ɗaya haushin yake bata. "Sorry, na ci tuwon dawa gun Fadila, na ƙoshi," ya faɗi ba tare da damuwar komai ba. Miƙewa ta yi a fusace ta ce, "Yanzu Labib, saboda tsabar rashin adalci da kawo ma abinci shine kuma ka je ka ci a gurin wani? Tsakanin da Allah ka yi adalci kenan?" Ta faɗi a fusace kamar wata uwa tana wa ɗanta faɗa.
A fusace ce yana nuna ta da yatsa. "Saboda na ci abinci a gidana shine kika sa ni a gaba kina faɗa min duk abin da kika ga dama? To ni baki saki sa min hijabi a gidana ba. Ina da damar da zan yi duk abin da nake so a cikin sa, dan da gidan da abin da ke gidan duka mallaki na ne. Ki tauna magana kafin ta iso kunni na." Yana kaiwa nan ya wuce abin shi ya ƙyale ta. Fadawa ta yi kan kujera bayan ta, ta saki wani irin ɗan marayan kuka. Ba iya magungunan da ya faɗa mata ne ke ba iya maganganun da ya faɗa mata ne ke mata ciwo ba. Maganin da ta sa masa abincin ne na ci ɗaya ne ba saura bare ta ƙara, kuma lafiyayye ne tun daga Agadas. Ta san wuyar da aka sha kamin a same shi saboda hatsabibancin maganin. Miƙewa ta yi da sauri ta ɗauki abincin ta kicin ta sa shi a firij don kar ya lalace, da safe ta ɗumama masa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.